Yanda ake saduwan aure kashi na huɗu. Ba yanda ake kwanciyan aure ba, muna magana ne nan akan yanda ake saduwan aure ba kwanciyan aure ba, kashi na huɗu. A baya na yi magana a kowace mace tana da abin da take so a yi mata. Wata rungume ta, wata rungume ta kawai idan ka yi ya wadatar. Wata a'a za ta ce sai ka yi aiki ne fa sosai, ina so kai min kaza, kai min kaza. Misali, wata za ta ce ka zauna, kai nake son in gani tsirara misali, ko a'a ni so nake ka taɓa min wuri kaza ko ka sha min wuri kaza. Duk yana faruwa. Wannan bidiyo ina yin shi ne domin matan aure da mazan aure don mu gyara, ba wai don iskanci ba. Ya kamata a fito ne a gaya mana ko mu gaya ma kanmu gaskiya. Yawwa, da an yi magana yanzu sai a ce 'yar iska ce. A'a, Fatima ta zama 'yar iska. Kuma wannan matsalan mu ne fa, matsalan mu ne fa. Amma in na yi magana yanzu za a ce na zama 'yar iska. Kamar yadda nake gani ana gaya ma wasu 'yan social media, kuma abin da suke faɗa gaskiya ne. Idan kuka je kudancin Najeriya misali, za ku ga za su zaunawa suke yi musamman su tattauna wannan matsalar, su tsage ta daga diri har diri, in ji Hausawa. Amma mu a arewacin Najeriya ba zai yiwu kai haka ba. Ko malami duk malintan shi da ya fara wannan, yanzu nan za a fara tsokanan shi, ana cewa kaza kaza kaza, a yanki wani bidiyo nashi a je a yi mai menene AI. Saboda ba ma son gaskiya, matsala na damun mu, ba ma so mu magance matsalan. Amma mu za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu, abinda Allah ya hore mana mu gaya muku, za mu gaya muku, kuma muna fatan ku gyara. Ni burina duk lokacin da na yi bidiyo a ce ko da mutum ɗaya ne ya amfana, na san ban yi asara ba. Ya amfana, ya samu maslaha akan laruran shi, shi ne kawai burina. Don haka zan yi ƙoƙari in faɗi wasu abubuwa da ƙila matanka abin da take so kenan. Idan baka yi ba, kaga duk ranar da kai kuskure ka rabu da ita sakaka, ka bari har wata 'yar uwarta mace ta je ta gaya ma wata 'yar uwarta mace ga abin da take so a yi mata, har wannan macen ta kwatanta yi mata, to ka shiga damuwa, ka shiga matsala. Daga nan matarka ta zama 'yar lesbian. Daga nan za ta fara tunanin menene ma amfanin da kake mata. Baka da amfani. Duk sanda kake mata, wallahi kana ji kana gani za ka haƙura da ita dole, ba don ka so ba. Duk sanda take maka, wata rana sai ta wayi gari ba ta ƙaunan ka matso kusa da ita sai wancan ɗin nan. Kaga waye ja? Kai ka ja. Shi yasa ya zama dole mu cire kunya, da ni da ku, ni mai maganan ma in cire kunya in gaya muku wasu abubuwa biyu zuwa uku masu mahimmanci da mata na son a musu wannan abu, wanda idan har baka yi ba, to matarka za ta je ta gaya ma ƙawa. Wannan ƙawan baka san wace ce ita ba, ita kanta da ta gaya mata bata san wace ce ita ba. 'Yan lesbian yanzu sun yi yawa, suna bin gidajen matan aure, suna ɓata rayuwar matan aure, suna kashe musu aure, suna fito da su. A watsar maka da 'ya'ya a fito. Kana ji kana gani, kuma laifin waye? Laifinka ne idan ka yi abin da ya kamata. Bari in gaya maka, Bari in gaya muku wani sirri maza da ba ku sani ba. Duk macen da take jin daɗin kwanciya da mijinta, saduwa da mijinta, ba ta son ta ba da labari fa. Ba fa ta son ta ba da labari. Ka san menene? Saboda tana gudun wanda za ta ba ma labarin menene a zuciyanta, kada ta jawo ma kanta matsala. Sukan rufe wannan sirrin, ba sa faɗa, suna kishin wannan, ba sa so wani ya ji. Duk macen da kaga ta zauna tana ba da labarin mijinta, to wallahi ba ta jin daɗin shi. Ba ta jin daɗin shi, ba ta jin daɗin shi, ba ta jin daɗin shi. Kuma a rashin jin daɗin nashi za ta samu wacce za ta ji yadda ita daɗin da ta kasa ji a wurin mijinta. Daga nan kuma aure ya samu matsala, matarka ta zama 'yar lesbian. Wata tun tana yi a ɓoye, wata za ta fito ma ta gaya maka ita kawai ka sauwaƙe mata fa, don ita yanzu ga harkar da ta ga ya fi mata. Kuma abubuwan nan da matan nan suke yi musu fa, ku ne mafi cancanta ku musu, don kuka yi musu yadda ya kamata sai sun fi jin daɗi fiye da matan. Don menene ku ba za ku ɓata lokaci ku yi musu ba? Ko don a kawar da wannan ɓarnan da take nema ta addabi duniya, ko in ce ta addabi duniya yanzu. Na farko, mata na son a sha musu mama, a yi musu wasa da mama, a yi musu wasa da mama, a sha sosai. A cikin malaman nan namu akwai wani malami da ba zan iya tuna sunan shi ba, wani ɗan Ghana da na yi following videos ɗin shi, na ga yana magana, yana emphasizing akan irin waɗannan abubuwan, yana faɗa. Idan na duba comment ɗin da mutane suke mai, bana jin daɗi. Saboda me? Gaskiya yake, saboda shi ya san ɓarnan da yake hangowa a rashin wannan abun. Yakan faɗa ya ce in kana so a sha ka sai ka sha sosai, kai ma ka sha in kana so a sha ka. Ba ƙarya ba ne. In kana son fa ka samu yanda kake so, kai ma ka ba da abin da ake so. Ka ba da abin da ake so. Abu na biyu, mata suna son a yi musu wasa da gaba. Duk yanda jikin mace ya huta, akwai wani exercise da kafin ka shiga mace ya kamata, ba da garaje ba, da taushi, a hankali a hankali. Ka ga fatan da ke zagaye da ƙofan da kake shigan nan na farjin mace, ana so ka yi wasa da su, ka yi massaging ɗinsu, wurin ya yi taushi. Ba wai ina faɗa domin iskanci ba ne, don yanzu za a fara cewa na zama 'yar iska, a fara mun bidiyo ana zagi na. Yawwa, har kullum ina faɗa, ina yin wannan abun ne domin a gyara. Saboda ni a tunanina tun da na fara irin waɗannan videos ɗin ma, ni ban taɓa yin magana ƙarara haka. Saboda kun gani nan ina da gudun duniya, ina da gudun kuma bakin duniya. Saboda wani baka san bakin shi ba, zai aibanta ka kuma shikenan rayuwanka ya lalace. To da Allah a min afuwa, amma wannan fa ya zama dole ne in faɗa. Dole ne in faɗa saboda abin yana nema ya ƙwace ma hannu. Yawwa, kai massaging ɗin wurin nan a hankali a hankali, ba da garaje ba, a hankali a hankali. Idan ka fara taɓa wurin nan a hankali, ba wai gargar gargar gar ba, a'a. Mace ba ta son gaggawa. Hankali kana taɓawa a hankali a hankali, kana massaging, kana sha mata nono. Duk abin da za ka yi, ka ga abu biyun nan, duk wani inda kake tunani a jikin mace, babu inda mace ba ta so harshenka ya taɓa. Babu inda mace ba ta so harshen bakinka ya taɓa. So duk wani lungu da saƙo na jikin mace.
Ka sa harshenka a wurin. Don saboda abin da fa 'yan lesbian ɗin nan suke musu kenan. Suke ƙwace muku mataye, suke fito muku da su daga cikin gidajenku. Abin da suke musu kenan, babu abin da ya wuce wannan. Magana ne na hannu da harshe. Idan ka iya sarrafa hannunka a jikin matanka da harshenka a jikin matanka, za ku zauna lafiya. Kuma sirrin abin shine ka yi a hankali, ba da garaje ba. Shine kawai. Duk inda wasu 'yan bariki za su haɗu, ana maganan wani lesbian, ana maganan wani kai, ai wane kaza, wane kaza. Wallahi iyakacin abin kenan. Akwai videos da yawa na 'yan kudanci da suke yi, wanda suke faɗan yanda za ka yi. Tunda ni a nan na yi, za ku ce ni na zama 'yar iska. Sai in baku ku je ku nema. Suna faɗan dalla-dalla abubuwan da za ka yi ma mace, yanda za ka yi shi, ko shi kanshi taɓa maman, akwai yanda take so ka yi mata shi. Kowacce da yanda take so. Shi yasa ka zauna da kai da matanka ma, ta gaya maka woha ga abin da take so. Ni a tunanina ya fi sauƙi, ta hutashar da kai, ta hutashar da kanta. Ki gaya mishi abin da kike so a miki, ga yanda kike so a yi miki, kai kuma ka daure ka dinga kwatantawa tun ba ka yi daidai har a zo a yi dace da ka yi mata yanda take so. Haka ke ma. Shikenan fa. Amma a je kotu, ba za ki iya zama da mijinki ba, abin takaici da baƙin ciki. Ba za ki iya zama da mijinki ki gaya mishi ga abubuwan da kike so ya miki ba. Kai kuma ba za ka iya ɓata lokaci ka saurari matanka ta gaya maka ga abubuwan da take so ka yi mata ba. Amma za ku je gaban alƙali a baje magana. A kotun nan mutane sun fi 100. Mutane sun fi 100. Matarka tana faɗin, haba da Allah, haba da Allah. Har yaushe za mu waye ne wai? A duk duniyan nan fa babu addinin da ya kai Musulunci wayewa. Amma a ce har yanzu arewacin Najeriya ana iƙirarin mu ne muke da addini, mu ne muke practicing addinin Musulunci yanda ya kamata, yanda ya dace. Amma a ce ana samun irin wannan, mata da miji su je kotu, wai ana baje yanda ake suke kwanciya da junansu, ana ba wannan haƙuri, ana wannan ya gyara. Wai wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Kuma bari in gaya muku, mata da maza. Kun ga rayuwar nan da muke ciki? Abu ɗaya ne ya rage ma talakan Najeriya, wanda idan ya yi shi da kyau ya samu farin cikin da ya kamata ya samu a rayuwa. Shine wannan kwanciyar auren da kuka sani, shine farin cikin talaka yanzu. Idan ka yi shi yanda ya dace, ko baka da ko sisi, zaka tashi kana farin ciki, matanka na farin ciki. Ko ba ku ci komai ba, za ku kalli juna ku ji kuna son juna, kuna farin ciki da juna. Har ku yi sharing ideas. Natsuwa ta zo muku, ku zauna ku yi sharing ideas yanda za ku yi ku samu abin da za ku asiri. Shi ne kaɗai abin da ya rage mana. Na farko dai yanzu ba samun kuɗi ake yi ba. Kuɗi sai an wahala ake samun su. In ka samo kuɗin ka zo gida, ba ka samu yanda kake so ba, mata bata samu yanda take so ba, tana ƙunci, kana ƙunci, kuɗin ma ana kashe su kana ƙunci. Amma idan kana samun wannan farin ciki, shi kanshi kuɗin in ka samu komai ƙanƙantar shi zaka ji farin ciki, ka kashe kana farin ciki, ita ma ta karɓa tana farin ciki. Wallahi shine kaɗai abin da ya rage ma talaka yanzu. In za ku gyara, ku gyara. In kuma wanda ya ce ba zai gyara ba, masu zagi na kuma, to, na yafe muku duk kafin ma ku zage ni.
Na yafe muku, amma ni Allah ya sani na yi ne domin a gyara. Domin gyaran shine fatanmu. Saboda gara ni zagin da za ku yi min da zuwa kotun da kuke yi kuna baje shi a faifai. Alƙali na ba ku haƙuri. Kotu ana dariya. Wa ake ma dariya? Ku ake ma dariya. Duk wanda ya zauna a kotun nan aka yi wannan shari'a tsakaninka da matanka, duk inda ya ganka, ko da ka sake ta a lokacin, duk inda ya ganka kallon sakarai zai maka, duk inda ya ganta kallon sakarya zai mata. To menene wannan abin da aka yi shi a ɓoye, an zo kuma fili a gaban mutum sun fi 100, an zo an bayyana shi, meye amfanin shi? Ina kunyan mu yake? Ina addinin mu yake? To shi yasa na zaɓi gara in yi wannan bidiyon, in cire kunya, in gaya mana gaskiya. Mu gyara, mu gyara.